Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, mun ni dai har kullum shawara ita ce tawa. Mata masu tona asirin mazajensu. Mace, kina tona asirin mijinki, tamkar kina ɗaukan wuƙa ne kina sokawa cikinki. Dalili, mijinki ya fita unguwa ko kuma ya fita gurin aiki, ke ma kin sa ɗan ƙaramin gyale kin fita. Ke ce nan supermarket, ke ce nan, ke ce nan, shi kuma ya fita nema. Kin zo kina ta tona masa asiri. Me yasa haka? Me yasa haka? Ya fita nema ne fa, addu'a fa ya kamata ki zauna kina yi a cikin gida. Ki kula da abubuwan da ya kamata na cikin gida ki, amma kin fita yawo, kin je, ki je ki kai complain nan, ki je ki kai complain nan, baya miki kaza, baya miki kaza, kuma daidai gwargwado yana yi miki. Saboda menene? Saboda ki ƙasƙantar da shi a gurin mutane? Bai kamata ba. Mata masu irin wannan abin, ina mai bamu shawara da dan Allah, dan Annabi, ku bari. Ba rayuwa ba ce, ba abu ne mai kyau ba. Wannan maganar da nake faɗi, in Allah ya so ya yarda, macen da take irin wannan abun, ko yaya za ta ɗan tsinci wani abu a wannan maganar da nake yi, ko yaya ne, in Allah ya yarda, na san zai yi mata amfani. Ba shi da kyau ki rinka tona asirin mijinki. Kamata ya ki rufe asirin mijinki, ba kamata ya ki bankaɗa shi ba. Dan akwai wata ma da na gani, Allah bai rage ta da komai ba, mijinta ma bai rage ta da komai ba. Wallahi sai na ganta a wani bakin gate ɗin wani gida, ta je ta tsaya. Bata san ma abokin mijinta bane, kuma bata san ya santa ba. Yana buɗe gate kawai sai ya ganta, sai ta ji kunya. Sai da ta gan shi sai ta ji kunya. Sai je ya samu mijin nata ya ce, "Me yake faruwa ne? Ka saki matarka ne?" Sai ce shi bai sake ta ba. "Ba ka sake ta ba?" Ya ce, "Ai ta zo gidana, kaji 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 kaji." To dan Allah dan Annabi, me amfanin wannan abin a rayuwa ta duniya? Babu abin da ya rage ta da shi. Yadda ta je ƙofar gidan wancan, ita ma haka ƙofar gidanta ake taruwa dam da mutane. Mijinta abubuwan da yake dan bayarwa, abin da Allah ya sare masa i bayar, sai gashi ita ma ta tafi wani gidan maula. To kaga ai rashin wadatar zuci ne wannan. To Ubangiji Allah ka wadata mu, Allah kuma ka ya shirye mu shirin addinin Musulunci. Dan Allah mata a gyara, shawara ce wannan, ba abu ne mai kyau ba.